Barkanku da zuwa tashar AMD. Lallai addu'a mai haƙar rijiya baya wuce ya cimma ruwa. Lallai babu shakka wannan al'amari ya faru da wata jarumar masana'antar Kannywood yayin da take harkokinta, tana jarumantar ta a cikin masana'antar ta Kannywood, sai kuma hankalinta ya karkata ga ɓangaren TikTok. Yayin da wannan abu yake neman haifar mata da ɗa mara ido, duba da cewa ɓacin ran yau daban na gobe daban a dangane da wannan hanya da ta ɗauka, wato Aisha Izzar So. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene ƙalubalen da yake tunkarar ta, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Waɗansu gina raɗe-raɗen ko hangota da aka yi da Murja ne yasa ake mata wannan cin kashi da kuma wannan cin mutunci. To amma kuma Murja fa ta fito ta yi magana a dangane da wannan lamari. Murja ta fito tana bayani ne kamar haka na ganin cewa an fara ɓata wa Aisha Najamun suna, wato Aisha jarumar fim ɗin Izzar So ɗin. Duba da cewa akwai alaƙa yanzu haka mai ƙarfi a tsakanin su, tunda ita ma ta zama 'yar TikTok, suna yin TikTok ɗinsu tare ne. Wannan takan iya faɗan abu akan wannan, wannan takan iya faɗan abu akan wannan. To wannan dalilin ne mutane suka hango na cewa lallai babu shakka alaƙanta su ta kai babbar alaƙanta, yayin da kuma ita Murja ta ƙara tabbatar da haka a idon mutane yayin da ta fito tana karewa Aisha Izzar So ɗin jifan da yake ƙoƙarin samun ta, yayin da ta yi bake-bake take kare mata ɗin. Lallai babu shakka dama dai addu'an malam ba ta wuce, amma muna ganin cewa ita ta jawo kanta kuma ita ta saya da kuɗinta, shi yasa ma Allah Subhanahu wata'ala ya ba ta izinin amfanar abin da ta siya ɗin. Yayin da ake ganin cewa menene nata na shiga dandalin TikTok ɗin, har ta nuna cewa ita tana da ruwa da tsaki a dandalin na TikTok, har tana nuna cewa tana kishi da duk wanda ya fita followers a dandalin na TikTok, bayan kuma ga matsayin da Allah Subhanahu wata'ala ya ajiye ta. Duk wanda ya san ba zai iya kacaniya fa, to fa kar ya je layin yan kacau kacau. Wannan bayani ne daga bakin mai dabara. To don haka menene ya kai ta cikin TikTok, tunda ta san ba za ta iya wannan fuskantar ƙalubale da yake neman tunkarar ta ba, ko kuma da zai tunkare ta kafin ta shiga din, tunda dama ta san dole ne zai tunkare ta, tunda ta san ba hanyar ta bace. To ita dai Murja ta fito tana kare Aisha Najamun, wato Aisha Izzar So din ne, da kalamai kamar haka: Babu shakka kowa ya san zai iya taɓo ki ya zauna lafiya, to amma kuma me ki kika jawo kanki? Domin ni kuwa wallahi babu wanda zai iya taɓo ni, tunda kowa ya san cewa ni kaɗan nake jira, ni zigidir nake haihuwar uwata, wato ni ba ni da wani wanda zai gaya min in ji wai har ma mutum in ya taɓo ni ya bani haƙuri wai na cewa kada in ci mai mutunci. In ka san zaka taɓo ni, to babu shakka kada ka ce kuma ba zan mai ma da martani ba ko kuma ba zan ci ma mutunci ba. To lallai in ka san zaka taɓo ni, to ka fa ka taɓo, in dai ka san baka buƙatar hakan a gare ni. Yayin da take nuna Aisha Izzar So ɗin, take kawo wasu misalai akan jarumar ta Izzar So ɗin, take bayani da cewa lalle babu shakka ke kin ga cewa ke celebrities ce, kina dan jan ajin ki, kina menene menene, to amma ni babu wani jan aji da nake da shi. Yanda nake sangar wangar ɗin nan a cikin wannan dandalin na TikTok, haka zan yi shi a gari, kuma babu abin da ya dame ni, babu kuma wanda zai iya taka min burki, duba da cewa ni din ina takama ne da ikon Allah, kuma babu ruwana da shiga har hudda wani har sai idan ya taɓo ni. Don haka ita ma Aisha Izzar So ɗin, wato ‘yar uwata, lalle babu shakka yarda ta yi, amma kuma ko a yanzu tunda tana tare da mu, babu wani abu da zai iya samun ta a ce mu kuma ba za mu yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa mun tare mata dukan da ko ta ina aka kawo shi ba, tunda dai mun san cewa waɗannan waɗanda suke hasada da kuma ƙalubalantar ta akan wai ta shiga dandalin TikTok kuma tana yin TikTok ba layin ta ba ne, kawai dai irin ra'ayi ne irin nasu, duba da cewa Allah da ya yi mutum baka san irin ƙaddarar da ya tsara ma ba, kuma baka san iya abubuwan da ya tara ma na rayuwarka wanda za ka yi shi ko kuma ka samu ci gaba ko kuma ka samu akasin haka ba, ko kuma ya ɓata ma suna ko kuma ya ƙara ma suna. Idan dai har haka ne ya fi alkhairi a dangane da Aisha Najamu, to Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwar hawa TikTok a koda yaushe. Yayin da Murja take wannan bayani, tana sakin wannan bayani, sai kuma 'yan comment suka fara yin comment da cewa lallai babu shakka ke dama ya hana ruwa gudu ce, kuma 'yar ƙarawa mota fetur ce, wato ta gudu ta je ko da rami ta samu ta faɗa, ko da babu direba a cikinta, in kuma da direban su mutu duka. In ba don haka babu dalilin da zai sa ki fito kina faɗan wannan maganganu a dangane da Aisha Izzar So ɗin, tunda ke kin ce Allah bai shirye ki ba, kuma a yi maki fatan Allah ya shirye ki ɗin, to ana yi maki fatan Allah ya shirye ki, ke ma ki fatan Allah ya shirye wata. Kin san dai TikTok ɗin ai ba wani abu ba ne wanda zai zamo wai wani abu wanda za a ce shi hanya ce ta sadar da tarbiyya, duba da cewa taɓar ku kuke yi daidai yadda ya kamata ke da ita a dandalin na TikTok, ba wani abu kuke shukawa ba. Waɗansu kuma sukan cewa eh, gaskiya haka yake, in ma nema suna take ƙara yi Aisha Izzar So ɗin, ai ba laifi ta ba, tunda suna abin so ne, kowa bai so ya samu suna a duk inda yake ba, kuma kowa yana son ɗaukaka ko da kuwa ta mecece, in dai hanyar alkhairi ce.
Sai dai kuma daga wannan bayanin ne waɗansu ke cewa to ai ba hanyar alkhairin ba ce. To irin dai wannan maganganu dai aka yi ta yi, waɗannan suna cewa to in ba hanyar alkhairi ba ce, me ya kawo ka dandalin na TikTok? Kowa duk abin da ka ɗauka halak shine halak, abin da ka ɗauka haram shine haram. Ya danganta da yanayin zurfin tunaninka, ba wai dole ba ne ka ce wai tunaninka sai yayi daidai da na wani. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Irin wannan maganganu ake faɗa a dandalin na TikTok. To kuma masu sauraron mu, shin me za ku iya cewa? Wannan irin shawara za ku ba Aisha Izzar So? In ta ci gaba da aiwatar da abin da take yi din ne a dandalin na TikTok, ko kuma ta dakata haka, duba da cewa mutane sun taso su a gaba kuma da irin tsangwama kala-kala? Muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ce.